Sheikh Ishaq Adam Ishaq ya yi watsi da ra'ayin tattaunawar sulhu da 'yan bindiga, yana mai cewa Musulunci ya umarci a yaƙe su. Sannan malamin ya bayyana cewa addini da dokar ƙasa da duka sun amince da a kashe su ko a hukunta su matuƙar suna ci gaba da ɓarna. Sannan ya ƙalubalanci masu cewa 'yan bindiga sun fi ƙarfin jami'an tsaro, sannan yana mai jaddada cewa gwamnati na da ikon kawo ƙarshen su. Malamai sun bayyana ra'ayoyi game da hakan, inda wasu ke kushe buƙatar tattaunawa da maharan. Sheikh Ishaq Adam Ishaq ya bayyana matsayarsa kan lamarin a wani bidiyo da shafin karatuttukan malaman Musulunci ya wallafa a shafin Facebook. Sannan malamin ya ce ko kaɗan bai tare da masu fahimtar wai a yi sulhu da waɗannan mutane da a cikin daji suna kashe al'umma. Sannan ya bayyana abin da Musulunci ya ce game da su da kuma hukuncin da ya kamaci a yi musu bayan hakan. Sannan ya ce kuma waɗannan mutanen da ake ta cewa a yi sulhu da su, ina da tambaya, menene matsayin Musulunci akan irin su? Sannan ya ce Musulunci abin da ya ce shi ne a yaƙe su, a kashe su har sai sun daina wannan ɓarna. Sannan Musulunci ya ce ko a kashe su ko a tsire su ko kuma a yanke ƙafar dama da hagu ko a kore su daga garin. Sannan Sheikh Ishaq Adam ya ce tattaunawa da wani wanda yake da irin wannan fahimta, inda ya ƙalubalance shi kan lamarin. Sannan malamin ya ce shi kam ko kaɗan ba zai taɓa yadda cewa mutanen da ke cikin dajin nan sun fi ƙarfin jami'an tsaron Najeriya ba. Sannan ya buƙaci ɗaukar tsauraran matakai domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya da sauran ɓangarori. Sannan ya ƙara da cewa jiya muna tattaunawa da wani ya ce gwara a yi sulhu, na ce a'a, a yaƙe su ne, a masa abin da addini ya ce shi ne a yaƙe su da dokar ƙasa ta ce a yaƙe su. Sai ya ce ai ba zai yiwu ba, na ce masa to me yasa ba zai yiwu ba? Sannan ya ce ni dai ban yarda da wannan magana da suke faɗa ba, suke cikin daji sun fi ƙarfin jami'an tsaron Najeriya ba.